Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje ne wa kowa barka da sallah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amsa ibadunmu da addu'o'i da muke wanda duka tana cikin ibada. Allah ya kuma maɗaukakin sarki ya sa mu bi Ramadan da kyawawan ayyuka. Abubuwan da muka hana kanmu saboda azumi, Allah ya sa mu ci gaba da hana kanmu bayan azumi. Mun tashi da sallar Idi da kuma wani update da ɗan Bello ya saki dangane da abin da ya shafi mutunci na malamai ko kuma ƙungiyar Izala kai tsaye. Ko shakka babu, abin da ɗan Bello ya faɗa, zan yi jan hankali ne akan ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko shine ƴan uwana ƴan Izala, wanda ni ina ciki, wanda suka fara yi wa ɗan Bello zagi, ƙarya kake yi, munafiki kaza. Wannan abin zalunci ne, kuskure ne. Musulunci ya hana a zage shi don bai yi laifi ba. A ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda suka fara zagin malaman Izala, dama munafukai ne, dama ɓarayi, dama kaza. Wannan abin haramun ne, ba su yi laifin da ya dace a zage su ba. Wai me nake nufi? Bayan kuma Imamu Malik ya ce fal haqqu wahidun la yata'addad, gaskiya ɗaya ce ba ta ɗaukan adadi, a ce wani ma iya da gaskiya, wani ma iya da gaskiya, dole ɗaya ne mai gaskiya. To abin da nake nufi shine faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, idan labari ya zo muku mara kyau wanda ba haka aka so a ji ba, ba na alkhairi ba, fatabayyanu. Sai Allah ya ce kakkace da wanda ya kawo labarin ƙarya yake, karkace da wanda aka tuhuma gaske ne, duka biyun a'a. Farko fatabayyanu, tsaya ka yi bincike ka tabbatar waye mai gaskiya. Sai Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku afkawa mutane bisa ga jahilci, ba ku yi bincike ba, daga jin labari ku fara zagin mutane. Sai Allah ya ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, in ku har kuka yi haka za ku waye gari kuna masu nadama. ‘Yan uwa, da ni da ku, lokacin da za a yi zanga-zanga an yaɗa receipt na miliyan 16 shida in ban manta ba, an ce an tura malamai har da na Pantami. A lokacin tun da na ga abin ya taɓa zuciyata, an ce yanzu Pantamin da i darakta wajen shekara 4, ya zo i minista shekara 4, shekara 8, shine aka bayi miliyan 16. Ai ko ni ma Abu Salma, saboda a lokacin ni ma in zaka saye ni, akalla ina buƙatar ka ban miliyan 18. Shine gaskiyar magana, ba wasa nake yi ba. Duk wanda suka san sun san da gaske nake. Ni kaina Abu Salma, in zaka saye ni in zo in ki gaskiya, gaskiya abin da zaka bani ka rudi imani na, ya kamata ya dan haura miliyan 18 gaskiya. Na ce yanzu zuban tamun aka yi miliyan 18, Kabiru Gombe aka yi miliyan 18 aka sai gaskiyarsa da lahirarsa. To wannan rasid din da yawan mu daga baya ya bayyana gare mu cewa na ƙarya ne. To amma da ke ƙarya ce ba za a fito ana yadawa ba, amma da farko an abin nan. To abin da isa wanda suka fitar da wannan rasid din da kowa ya gane na ƙarya ne, ta wannan hanyar wannan labarin na yau ya zo. To kaga da a ce ma ba za mu bi ka'idar aya ba, kai tsaye ƙaryatawa za mu. Amma duk da haka, dan miwa mai labarin adalci, sai mu girmama wannan ayar, sai mu yi bincike, sai mu tabbatar. Ni na wannan bidiyon da biyu, ko Allah zai sa bincike i tabbatar da gaskiya ne ko ƙarya ne. In bincike i tabbatar da labarin nan gaskiya ne, to kaga sai mutane su gane suwa suke bi, sai a koma hakikanin cewa ka bi abin da malami ya faɗa, ba abin da yake aikatawa ba. Sai a koma kan wata ƙa'ida ta cewa ni kaina ina tare da wannan ƙa'ida cewa gaskiyar magana, duk wanda yake son ya yi addini bisa ga sunnar Annabi, yanda Annabi ya koya, babu gargajiya, babu al'ada, ba bid'a, ba shirka, to ma ije gun malaman Izala ya saurari wa'azi. Amma kuma duk wanda yake neman malaman gwamnati wanda suke son duniya, to shi ma I'm sorry to say, ka je gun malaman Izala. Ni wannan ita ce fahimta ta. Idan ka fito ka ce malamai 'yan siyasa sun zama 'yan siyasa, sun zama ɓarayi, sun haɗa kai da 'yan siyasa, kawai ka ce malamai, kar ka ambaci ƙungiya, malaman Izala ne za su fara shan jinin jikinsu. Shine gaskiyar magana. I'm sorry to say, ba dawo da hannun agogo baya nake ba. Lokacin da na ce duk malamin da ya ce kar a zanga-zanga a turo ya ƙasa, ban faɗi, ban ce shi ba, ban ce Izala, ban ce ɗariƙa ba. Amma kun san Juma'a da ta zo, wanda suke faɗi ba a kaina gaba ɗaya malaman Izala ne. Kana zakin malaman gwamnati, yan Izala ne za su fara magana. Kaga wannan abin gaskiya matsala ce.
To da haka wannan labarin na Ɗan Bello a tsaya a tabbatar da shi. Wataƙila sai abu ya fito mutane fili. In kuma Ɗan Bello aka gane labarin nan ƙarya ne, kaga sai ya daina wasa da hankalin mutane, ya ringa zagin manya da malamai da sarakuna da 'yan siyasa, iya musu ƙage, iya taɓa mutuncinsu bayan suna da iyali. Sai mu gane cewa kawai ɗan neman followers ne, wasu 'yan siyasa ne suke amfani da shi kawai don su biya buƙatar su ci mutuncin masu mulki. To kaga kenan in mutum ya ji bidiyon nan na gaba ɗaya, zai gane ban yi taking sides ba, duka so nake a tabbatar da ƙarya, a bambance ƙarya da gaskiya.